A ranar Talata, 28 ga watan Mayun shekarar 2024 ne al'ummar Fulani makiyaya mazauna yankin Alata da Idiba da Iresa a ƙaramar hukumar Surulere, kimanin kilomita 3 daga garin Ogbomosho a jihar Oyo, suka wayi gari da harin waɗansu ɓata gari waɗanda suka kai masu farmaki a gidajensu, suka kuma ƙone ɗaukacin ɗakunan kwanansu da rumbun abincinsu, lamarin da ya jefa su cikin tashin hankali da fargaba. Ga dai yadda zantawar AID Hausa ta kasance da wasu daga cikin waɗanda lamarin ya rutsa da su.
Sunana Alhaji Gambo.
Ok, Alhaji Gambo, ya me faru? Na ga duk an ƙoƙƙone muku wuri.
To wallahi mu ba mu san da kome ba. Abin da ya faru da sassafe nan, akwai biki nan baya. Muna shiri za mu tafi biki. Wani abokina ya bugo mani ya ce, kai, mutane za su zo gidanku. Mun ce lafiya? Ya ce ku yi ƙoƙari yaranku duka su gudu. Kafin mu gudu ma, ai waɗannan masu bayan mu ai sun kira mu sun ce ai an ga su mutane sun faɗo a gidanmu. Muka ruga a can. Da muka ruga a can muka samu sun ƙone ɗaki biyu. Suka wuce da gudu. Daga nan muka je muka cire kayan. Suka je suka ƙone gidajen na baya. Suka dawo suka faɗo a gidanmu. Gaba ɗaya sun ƙone mamu gidaje.
Suna ga nan kamar ɗaya daga cikin rumbun da aka ƙona ne, ko za ka shiga ka nuna mana ya abin yake nan ciki? Na ga kamar kayan abinci duka, ragowar kayan abincinku.
Kayan abinci Kayan gona duka wanda mun tara a nan. Ga garmazau duka mun yi huɗa za mu sa feshi da abincinmu ga masara.
Ok, wannan iri ne da za ku yi noma?
Wannan abinci wanda muna ci duka mun tara a nan. Ba magana ma iri ba.
Na ga kun yi maganar feshi ne.
Eh, wannan za ga gonaki nan mun yi huɗa. Za mu yi feshi ne. To shi ne ga
Duk kayan kayan gonan ne nan.
gaba ɗaya su ne sun Eh, su nan ne muka tara su, amma nan rumbun abincinmu kenan. Duka buhunan sun ƙone gaba.
Za mu iya cewa sun ƙone muku kamar buhun abinci nawa? Na ga shinkafa samfare rata a nan wurin.
Eh, nan abin da sun ƙone buhu 55.
Na shinkafa?
Na masara da shinkafa dai gaba ɗaya.
Na'am, suka ƙone shi.
Suka ƙone.
To tun bayan da wani abu ya faru, jami'an tsaro kun kai ƙara wurin jami'an tsaro ne?
To mun kira duk da soja ma sun zo a nan.
Eh, 'yan sanda fa?
Su ne sun yi gadi a gidan rannan.
Ok, sojoji ne suka zo suka ba ku tsaro.
Eh.
'Yan sanda fa?
Ɗan sanda ma area ya turo nasu, amma da suka zo suka leƙa kawai sun ga abun sun koma.
Kuna kuka kenan a ɗauka mataki waɗanda suka yi muku wannan ɓarna a hukunta su ko?
To mu abin da muna so kenan.
Yauwa, kamar yadda kuke gani a nan haka duk gashi nan ɓarɓashin shinkafa da suka ƙoƙƙona kenan. Za ku iya ganin masara nan da kuke gani duk masara ne haka, duk dusan masara ne gashi kamar yadda yake tonewa. Duka ragowar masara ne, kayan abincinsu sun ƙone musu kaf. Duka gashi nan duka za ku iya ganin masara ne gashi kamar inda na ɗebo haka. Gashi nan masara ne haka duk ya zama Toka.
Ya zama toka. Kwana 3 yana ci fa.
Kwana 3 yana ci da wuta.
Ga su nan gaba ɗaya.
Gashi nan.
Nan magani ne duka nan.
Na gona.
Ga shi ka ga garmazo.
Eh, garmazol na gona.
Ga shi.
Duk sun ƙone.
Ga su nan robobi.
To kana ganin kamar kun yi asara aƙalla nawa za a ce a nan wurin idan za a ƙiyasta kuɗin asaran da kuka yi?
Ha, ai asaran da mun yi wallahi ba mu iya ma mu ce ai ga inda ai dai mu kamanta.
Ga iya adadin. Sai dai ku kamanta.
Ai dai mu kamanta.
Ba mu san hawa ba, ba mu san sauka ba. Na je kara. Na dawo kawai sai na sauka a tsakiyarsu. Sai na ji ana cewa ai an kashe Bayarabe, za a kashe Agwai duka yau, za a kashe Agwai duka yau. Sai aka same ni da adda aka yi ta bani kawai. Aka yi ta bani. Wannan ɗakuna duk na matana ne, kayan da aka cire a wannan ɗaki. In kuɗi za a bayar wallahi miliyan 3 baya mai da shi. Ka ga nawa can.
Haka.
Dawa ne a ciki, abinci da masara, abinci a ciki da karikitai. Komi da ciki yana ciki. Garma abin nan goran feci guda uku ne a ciki ya ƙone gaba ɗaya.
To yanzu me kukan ku ga hukuma?
To, kukanmu in dai Allah ya kai mu ga hukuma ɗin, aka muka sami taimako, aka rage mana asara, aka sami waɗannan mutanen aka riƙe su, kaga za su ji tsoro su bari.
Gobe ba su kuma ba?
Eh, ba za su kuma ba.
Ok, amma idan ba a ɗau mataki ba an ba su hanya kenan ko?
An ba su hanya.
To kaga kuma da suka muka ce za a yi faɗa ne. Ba san iya mutum da za a kashe ba.
Gaskiya.
Ka gani? Yau abin da muke gudu kenan. Don su suna da makami, mu ba mu da makami.
Bello.
Ok, to ya me faru, ya yanayin abin ya zo muku?
Wallahi mu ba mu san hawa ba mu san sauka ba, ko ya kai faɗo mana.
To ka ce kun an ƙone muku kaya sosai, kun yi asara.
Kaya duka, ko allura ba fidda a ciki ba. Ko allura ba fidda a ciki ba.
To me fatan ku?
To mu fatan mu dai gwamnati ya mana taimako.
Na'am, sannan kuma a kama waɗanda
Kama mutanen da suka yi mana wani abun ba. Shi muke so.
Sunana Muhammadu Sani.
Ok, to sai ka ba mu labari me faru?
Nan Suka zo suka sa mana gida a cikin wuta a cikin gida, suka faffashe kaya, suka ɗauke kaya suka tafi da su duka, suka ƙone ɗakuna, suka yi gudu.
Na ga nan ɗakin ma sun fasa ko?
Sun fasa ɗakin nan gaba ɗaya, suka shiga suka bubbuge kaya kwata-kwata, ba abin da suka bari wallahi.
Kuna nufin akwai kuɗaɗen ku da kuka ajiye ma?
Akwai kuɗaɗe suka ɗauka a ciki, akwai kayan suka ɗauka, har da katifu suka ɗauka suka gudu.
Suka wuce da su.
Wallahi har da masara suka ƙone ma gaba ɗaya, da masara suka ƙone.
Alhaji Adamu Musa ɗaya ne daga cikin shugabannin Fulani makiyaya da ke zaune a yankin, ya shaida cewa wani rikici ne da ya samo asali tsakanin wasu mashaya a cikin garin Ogbomoso. Ɓata garin sun kai wa Fulanin farmaki ne bayan da rikicin ya ɓarke a wata mashayar giya a wani otel da ke cikin garin Ogbomoso a jihar Oyo, inda matasan Yarbawa tare da abokansu Fulani ke shaye-shaye, kuma wani matashin Bafulatani ya soki abokin shaye-shayen nasa Bayarabe. Tuni dai iyayen Bafulatanin suka miƙa shi ga hukumar 'yan sanda, yayin da wanda aka soka da wuƙar yake kwance a asibiti da yake jinya.
Faɗa ne sun yi sha wajen da suna shaye-shayen su na giya. To da su yi faɗa sun soke Yarbawa wuƙa. To kuma mu ba mu sani nan su yi kaman jiya da daddare. Ni ina kwance nan da safe ana ga ana gudu, ana gudu. Da sun gudu na tashi kawai ina na sun zo sun sa wuta nan. Shi ne mata ya zo ya buga itacen ya faɗi ya ja ni ya yarda ni can. Shi kenan ya bi nan yana.
Kana cikin rumfanka sun sa
Ina nan sun sa wuta nan.
Akan
A ciki wannan nan sama.
Subhanallah.
Eh, shi ne matana ya ja ni ya yarda ni can. Ya Eh, ya buga wuta ya faɗi.
Ciwon kafa.
To shi ne je ya ƙone can. Na ce mashi don Allah don Annabi, Kur'ani yana ciki ya shirye shi. A ne Kur'ani shi ne ya sa fetur gaba ɗaya ya zo yana ƙonewa. Shi ne ya bi shanu nan ya wace su ɗaya ɗaya, ya kai ma kwana 2 muna duba shi. To shi ne daga nan sun tafi sun bi gidajen can. Eh, to da farko da ya je wajen da kun biyo nan ya ƙone shi, shine ya shiga nan. Eh.
To daman kuna da wani rashin jituwa ne tsakaninku?
Babu, amma akwai wani wanda yana sha wiwi, ga gonan shi nan gaba da kajin nan. Eh, sun nuna maka ko? Ko yaushe in zai wuce ya ce ai ya ƙone mamu gida. Kowane lokaci.
Wato wani makwabcinku ne da yake wanda kuke Eh.
Yorubawa ba? Kaga wannan? Har da ya same shi na tsaye kawai ya ɗaga shi sama. Ya kada shi nan sun dunga buge shi. Shi ne na buga waya, ni ina zaune. Mutane na ya gudu, shi ne an zo an raba su. Amma ba mu da wani magana laifi da mu yi mashi mu. Don in mu yi mashi laifi dama mun san iri wannan zai faru.
Idan hukuma ta zo kuna sane da waɗanda kun san waɗanda suka muku wannan abu?
Eh, mun san shi.
Nuna su za a kama su.
Eh, mun san shi. Eh, mun san mutum wanda ya kai guda shida ma.
A cikinsu.
Eh, amma saura ba mu san gidan shi, wannan dai gonan shi mun sani. To akwai wani guda biyu wanda an san gidan shi.
Ok, kuma tun bayan da abin ya faru kun ɗauki matakin sanar ma 'yan sanda ne?
Ba mu kai wajen ɗan sanda ba, ko mun kai wajen jama'an mu da ɗan sanda ba abin da za su yi mamu ba.
'Yan sanda ba sa shiga cikin lamarin.
Eh, nan fa yaro ɗaya na Fulani kawai mun samu ya kawo soja ya tsaya mamu, amma bayan shi da sarakunan mu da ɗan sanda ba wanda mun gani nan a ran nan.
Ok, kana nufin hatta sarakunan Fulani ma ba abin
Ba wanda za zo nan a lokacin.
To yanzu menene fatan ku? Me kuke so a yi?
To mu yanzu inda muke nan, ko mu talakawa ne, a kai ma gwamnati ya samu taimako da ya yi mu. Tunda
Gwamnati ba ku tallafi, an ƙona muku kayan abinci, muku ƙone-ƙone.
Ehe. Da komi da komi ba wanda da wannan ma da ka gani nan duk jama'a ne ya kawo shi. Mu ni bayan wanda na sa a yi nan ba wanda
Da ke jikinka.
Bayan kayan jikinka da ke?
Babu, dukkan mu babba da yaro. Eh, shine muna so taimako da muna so a yi mamu kenan. Eh.
Fatan al'ummar Fulanin shine a kai masu ɗauki na agaji duba da ɗaukacin kayan abincinsu da suturunsu da aka ƙone, a kuma hukunta ɓata garin da suka kai masu farmaki domin kare afkuwar hakan a nan gaba.